Rikici dai ya ƙara rincaɓewa tsakanin ƙasar Ukraine da ƙasar Rasha, wanda a yanzu haka dai Rasha ta yi amfani da makamai masu haɗarin gaske wajen kai farmaki akan ƙasar Ukraine ɗin. Shin wani irin mataki ƙasar Ukraine ɗin za ta ɗauka? Wani irin asara aka yi mata? Menene abin da ƙasar Amurka da ƙawayenta za su ce? Wani mataki za su ɗauka? Wa'innan tambayoyi ne da ya karaɗe shafukan sada zumunta da kuma za mu ji amsoshinsu duka a cikin wannan bidiyon. Kada manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa. Haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da An shafe shekaru tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine ana gwabza rikici a tsakaninsu. Sai dai wannan harin da ƙasar Rasha ta ƙaddamar ya tayar da hankalin duniya, musamman ganin irin nau'in makamin da ƙasar Rasha ta yi amfani da su, haka zalika da irin asarar da ya jawo wa ƙasar Ukraine ɗin. Sai dai mutane da yawa suna tambaya, shin wani irin asara aka yi wa ƙasar Ukraine game da wannan farmakin da ƙasar Rasha ta kai? Shin menene ƙasar Amurka da kuma ƙawayenta za su ce, ko kuma wani irin mataki za su ɗauka? Musamman ga wayanda suke kallon ƙasar Amurka a matsayin ita ce kanwa uwar gami da ta haddasa wannan rikici. Bari mu fara da tambaya ta farko, wato irin nau'in makamin da aka yi amfani da su domin kai wannan farmaki, wadda har ake wato ainihin jinjina masa da kuma wato ganin yayi gagarumin barna. Ga abin da kafafen sada zumunta da binciken da muka yi wanda yake cewa a yanzu haka a makaman da aka yi amfani da su, Rasha ta kaddamar da wato gagarumin hari wanda ta yi amfani da haɗakar wato makami mai linzami, missile, da kuma wato jirage marasa matuƙi, drones. Rahotanni sun nuna cewa an yi amfani da wato wani makami wanda suke ce mishi wato Shahed. Wani drones ne wadda kamar yadda muka sani ƙasar Amurka ita ke da, wato ƙasar Iran ita ke da wannan Shahed ɗin, da kuma wato jirgi mai sauka angulu ne wanda kuma yana wato shine jirgi mai sauka angulu wanda Iran ta mallake, wato ta ƙirƙire shi, wanda wasu rahotanni ma sun nuna cewa wato wannan yana daga cikin babban abin da ya sa Rasha ke amfani da shi take cin galaba a yaƙin da ake gwabzawa tsakaninsu. Irin asarar da kuma aka yi ma wato ita ƙasar Ukraine da wannan farmaki shine saboda dole farmakin ya tada hankali, saboda wajaje ne masu matuƙar muhimmanci, wanda suka ce harin ya shafi wasu wajaje masu matuƙar muhimmanci, musamman wajen wutar lantarki. An lalata wato madatsan wutan da dama a wannan farmaki. Sai kuma wato akwai rahotannin da ke cewa an yi asarar rayuka da dama da kuma wato jikkata. A taƙaice dai wannan wato hari ya wato lalata, ko kuma mu ce ya yi asarar rayuka. Haka zalika suka ce akwai gidaje, wato manya-manyan gine-gine da suka fuskanci hari, da kuma asibitoci da kuma sansanin sojoji, wanda duka sun shiga cikin wannan gagarumin wato ainihin rintsawa, wato ko kuma mu ce rintsi da ƙasar Rasha ta wato sa ƙasar Ukraine a ciki. Siyasa ta gaba ta uku wanda ke cewa a martanin Amurka ko kuma da ƙawayenta, me za su ce ko kuma me za su faɗi ko kuma wani irin mataki za su ɗauka, musamman saboda su ne kanwa uwar gami da suka tsaya wa ƙasar Ukraine akan wannan yaƙi, kuma kullum suke ikirarin cewa za su tsaya wa ƙasar Ukraine akan wannan yaƙi. Wani irin mataki za su ɗauka? To babu shakka a Amurka ta bayyana harin a matsayin wato rashin imani, kuma ta yi alkawarin hanzartawa da tura sabbin wato tarin kayayyakin aiki domin ci gaba da fafatawa. A taƙaice dai za a ci gaba da fafatawa. Wannan a nan gabar akwai abin da nake so in faɗi, musamman da alaƙar rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma wannan rikicin. Suka ci gaba cewa EU, wato shugabannin Turai, sun ce wannan hari ya wato ainihin sake tabbatar da wato buƙatar ci gaba da tallafawa Ukraine. Ma'ana wannan dole ne Ukraine ta ci gaba da tallafa, wato ƙasashen Turai su ci gaba da tallafawa ƙasar Ukraine. NATO ta wato kira taron gaggawa domin tattaunawa da yadda za a wato ƙarfafa tsaro na sararin samaniyar ƙasar Ukraine. Ma'ana tana so ta ci gaba ita ma da taimakawa ko kuma sun goyi baya akan wannan rikici. Suka ci gaba da cewa menene wato maslahar irin wannan farmaki kazami haka da aka kai? Ma'ana dai basu ji daɗin irin wannan hari da aka kai ba. Sai tambaya ta huɗu, ita ma ansar ta shine wato menene masu fashin baki ke faɗi Game da wannan wato al'amari, musamman ganin yadda wannan yaƙi ya wato rincaɓe? Masana harkokin tsaro suna ganin cewa wato Rasha tana son raunana wato gwiwar ƙasar Ukraine ne kai tsaye, ma'ana tana so ta durƙusar da ita, ma'ana kamar kai ne ka ɗauki yaro ka rankwafar da shi, ka durƙusar da shi ya zauna. So makamantan haka take suke so, wato ita Rasha take so ta yi wa ƙasar Ukraine. Wato abinda masana ke faɗi kenan. Wasu na ganin cewa harin martani ne ga wato nasarori na wato daƙile duk wani abin da Ukraine ta yi a baya. Sai abu na gaba shine wato wani mataki ita Ukraine ɗin za ta ɗauka, ma'ana a karan kanta, wanda yana daga cikin tambayar da muka faɗi a farko. Na ƙarshe shine wato shugaba Zelensky ya bayyana cewa ba za su zuba idanu wato su ci gaba da ganin irin yadda ake lalata musu wajaje ba, wato za su shirya harin ramuwar gayya, musamman domin ɗaukar mataki na soji ta amfani da jirage marasa matuƙi da kuma missile da za su iya amfani da su. Haka zalika za su iya amfani da makamai masu cin dogon zango, wanda idan ba a manta ba, a shekara kusan ɗaya kenan, shugaban ƙasar Ukraine ɗin Vladimir Zelensky ya nemi izini daga ƙasar Amurka gab da Joe Biden zai sauka, ya nemi cewa yana neman a bashi dama domin ya kai farmaki da manyan makamai masu cin dogon zango domin ya kai Rasha. Kuma wato Joe Biden ya amince masa kuma ya yi amfani da su, wanda wannan ya ƙara ƙazanta rikicin, ta kai ga Rasha ta yi amfani da makamai ita ma masu zafin gaske, kuma ta anshe wasu wajaje da dama. Akwai hikima daga cikin dalilin da yasa wato ƙasar Rashan ke ci gaba da ƙara jan wannan yaƙi, amma ba don haka ba tuni ta bambame ta kuma ta wato ainihin ƙwace ƙasar ma baki ɗaya idan tana da buƙata, kamar yadda Rasha ta yi a Venezuela, ai wato Amurka ta yi a Venezuela, ta ɗauki shugaban ƙasar gabaki ɗaya, ta wato ainihin bar ƙasar da shi. Inda tana so ko kuma tana da buƙatar haka za ta yi, amma akwai hikimar haka, shine nuna gazawar ƙasar Amurka ƙarara, saboda Amurka ta yi duk mai yiwuwa wajen ganin ta ci galaba a wannan yaƙi ta Rashin, wato ita Ukraine ɗin, amma ba ta yi ba, saboda yaƙi ne take yi da Rasha ta bayan fage, so take ta ga ƙarshen Rasha ta kuma durƙusar da ita a fannoni da dama, amma har yanzu babu wani cikakken nasara a abin da suke so ɗin. Wannan yana daga cikin babban abin da yake ƙara razana su, su ga rashin nasara ƙarara a tattare da su, suna yi su ga wato ba a yin abin da ya kamata. Amma duk da haka akwai abin da su ko kuma akwai inda suka fi karkata, shine yaƙin Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda nace, akwai wata gaba da nazo nace ina so in yi magana a ƙarƙashin wannan maganar, shine cewa ita wato Amurka tana wato ta samu rabuwar kai, ta samu rabuwar ƙwaƙwalwa, ko kuma mu ce Donald Trump ya samu rikicewar ƙwaƙwalwa. Me rikicewar kwakwalwan? Shine ya tun ya haɗa yaƙi kuma yana ci gaba da nuna goyon bayan wancan yaƙin na Rasha da Ukraine. Haka zalika nan kuma yana so ya ƙara ƙoƙarin haɗa wata sabuwar rikicin bayan ga rikicin Venezuela da ya je ƙwace shugaban ƙasar gaba ɗaya, kama shi gaba da shi da makamantan irin wa'annan. To wannan rikicewar ƙwaƙwalwa ce. Haka zalika in ku kalli maganganun da ma yake da abubuwan da yake faɗi, zaka ga magana ce wadda za ka ga alamun taɓuwar ƙwaƙwalwa da ko kuma ruɗewa, ko kuma bari mu kira shi da ruɗu, kar a ce mun soke shi. Ruɗu, yana da ruɗu a kwakwalwarsa, musamman yadda zaka ga yana maganganu marasa kan gado. Wannan shi muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ba wa masu gaskiya nasara a duk inda suke. Wanda suke ƙoƙarin kawo tarzoma a cikin duniya ko kuma rashin zaman lafiya, muna fata Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su.